Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ban buɗe shafin Facebook don karɓar taimakon kuɗi daga mutane ba, in ji Hadiza Gabon. Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Hadiza Aliyu Gabon ta barranta kanta da wani shafin Facebook da aka buɗe da sunanta, wanda ake neman gudunmawar kuɗi da shi don tallafawa marayu da nakasassu da kuma marasa galihu. Jarumar cikin wata tattaunawa da ta yi da Aminiya ta ce ba ta da alaƙa da shafin na Facebook. A shafin na Facebook mai ɗauke da sunan jarumar an sanya hotonta a lokacin da take miƙa buhun shinkafa ga wasu mata, inda cikinsu akwai wacce take goye da jaririya. Sannan aka rubuta kamar haka: Ga waɗanda suke so su shigo cikin mu to za su iya ba da gudunmawarsu ta wannan asusun ajiya na bankin Diamond mai suna Hadiza Aliyu Gabon, mai lambar asusu kamar haka: 3334142869. Jarumar ta gargaɗi duk wanda yake amfani da shafin to ya goge shi nan take, sannan ya daina damfarar mutane da sunanta. Idan har kuma ya ƙi, to ba mu da wata mafita face mu yi amfani da hanyar fasaha ta zamani don gano mai aikata wannan mummunan aikin a ko'ina yake a duniya, sannan mu maka shi a kotu. Ina fata dai ka san abin da ka aikata babban laifi ne. Ina gargaɗinka da ka goge wannan shafin yanzu yanzu, idan kuma ka ƙi to za ka ga abin da zai biyo baya, in ji ta. Jarumar ta ce wannan wace irin masifa ce, mutum ya buɗe shafi da sunanta sannan ya riƙa karɓar kuɗi. Gabon ta buƙaci mutane da su nisanci alaƙa da shafin domin ba nata ba ne kuma ba ta da masaniya a kansa. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.